Wasu jarumai suka fito suke ta magana mai kama da habaici game da hirar da aka yi da ita Ummi Nuhu. Suka fito suke magana mai kama da habaici, wadda kuma kamar kai tsaye za a iya cewa da Ummi Nuhu suke. Duk da dai ba su fito ƙarara sun kama sunanta ba, amma irin martanin da suke mayarwa ya zo daidai kan gabar hirar da aka yi da ita. To batu ne da a iya kiran shi dambarwa ko kuma wata turka-turka da take faruwa a masana'antar Kannywood tun bayan hira da aka yi da tsohuwar jarumar fina-finan Hausa, wato Ummi Nuhu, wadda ta yi tashi a zamaninta, kuma wasu dalilai suka sa a yanzu aka daina jin labarinta sai bayan hirar da aka yi da ita a shirin na Hadiza Gabon, wanda ta bayyana wasu dalilai. Ko da yake hirar tata ta sosa zuciya ƙwarai da gaske, inda ta yi bayani akan abin da yasa aka daina jin ta da kuma yadda wasu ma suka manta da ita a masana'antar Kannywood da halin da ta shiga sakamakon wasu abubuwa da suka faru da ita. Idan an bibiyi wannan hira, an ji yadda ta yi magana akan cewar dalilin da yasa aka daina jin ta shine azdan da ta yi, wanda kuma sakamakon wannan aka daina ganin ta, aka daina jin labarin ta, kuma har ya zamana ma aka daina damawa da ita a masana'antar Kannywood, wanda da bakinta take ma magana cewar ta yi tunanin ma za ta iya rasa wasu ɓangarori na jikinta sakamakon rashin lafiyar da ta yi bayan wannan haɗari da ta yi a wancan lokaci, wanda kuma duk da cewa ta bayyana cewar ta ga ƙauna da soyayya daga abokan sana'ar ta na wancan lokaci da suka zo suka riƙa duba ta da kuma yadda suka riƙa yi mata addu'o'i, to amma ta ce ba za ta manta abubuwan da suka faru ba, musamman na takun saƙa tsakaninta da wasu jarumai, ko da yake bata ambaci sunan kowane jarumi ko kuma kowace jaruma ba, sai dai ta yi magana kan cewar an nuna mata ƙiyayya a zahiri, wanda a cikinsu akwai wadda har ma ta yi mata barazana da rayuwarta, take ikirarin cewar ba lallai ta samu lafiya ba. Tana hira tana kuka cikin alhini da kuma abin tausayi. Amma bayan yin wannan hira, mutane suna ta tambayar wace ce Ummi Nuhu. Wasu ma suna tunanin kila lokacin da ta yi tashi a masana'antar Kannywood ko suna ƙanana, ko kuma lokacin kila ba sa kallon fina-finan Hausa sai yanzu. To ga duk wanda bai kalli fina-finai a baya ba, ba lallai ya iya gane wace ce ita ba. To amma kaɗan daga cikin fina-finan da ta fito a baya kuma ta yi tashi, akwai shirin nan na Fil Azal, wanda na san shine wanda ake ta ɗaukowa a yanzu ana saka shi a shafukan sada zumunta, ana musamman ma waƙar Fil Azal ɗin da yake akwai ta a cikin waƙar ake ta yaɗawa domin a tuna wa mutane kila masu tambayar cewar wace ce Ummi Nuhu. A cikin wannan shiri na Fil Azal, a cikin mutanen da suka fito tare a cikin wannan shiri akwai jaruma Mansura Isa, akwai kuma ɓangaren maza akwai jarumi Ali Nuhu da sauran jarumai iyaye maza, kuma akwai Aminu Hudu da sauran jarumai dai wanda suka san wannan shiri za su iya tuna su. Sannan Ummi Nuhu ta fito a shirin Daham. Wani shiri ne wanda ya haɗa jarumai da yawa, maza da mata. Daga cikin maza akwai Sani Musa Danja, wanda suka fito a Hassan da Usaini, da wasu jarumai daban-daban. A ɓangaren mata ma kuma akwai ita Mansura Isa da kuma Safiya Musa da sauran jarumai, wanda duk wanda suka kalli wannan za su iya tunawa da yadda abin ya kasance. To bayan wannan hira da aka yi da ita, idan muka koma kan batun da muke so mu tattauna da ku shine, sai wasu jarumai suka fito suke ta magana mai kama da habaici game da hirar da aka yi da ita Ummi Nuhu. Daga cikin su suka fito suke magana mai kama da habaici, wadda kuma kamar kai tsaye za a iya cewa da Ummi Nuhu suke. Duk da dai ba su fito ƙarara sun kama sunanta ba, amma irin martanin da suke mayarwa ya zo daidai kan gabar hirar da aka yi da ita. To ko da ba da ita suke ba, dole za a yi zargin da ita suke, duk da dai har yanzu ba su ambaci sunanta kai tsaye ba. Kuma ita ma da aka hira da ita, da ta faɗi cewar ko da ta yi mata mummunan fata lokacin da ta je duba ta a lokacin da ta yi haɗari, ba ta faɗi ko wace ce ba, ta ce ba za ta kama suna ba. To koma dai menene, a iya cewa wannan hira ta fito da Ummi Nuhu, ko kuma ta tuna da mutane, musamman masu kallon fina-finan Hausa, cewar wace ce Ummi Nuhu, A irin tashen da ta yi da yadda ta karɓa masana'antar Kannywood, ita ma da kanta ta tunawa masu kallo irin nasarorin da ta samu da albarkar da ta samu a masana'antar Kannywood, ko da yake ta faɗi irin kuma ƙalubalen da ta fuskanta, wanda har yanzu ta ce akwai abubuwan da take tunawa wanda kuma suke bata mata rai, da kuma abubuwan da take tunawa wanda suke mata daɗi a rayuwa. Kuma dama haka rayuwa take, dole akwai abubuwan da in ka tuna su zaka ji babu daɗi, wasu kuma in ka tuna su zaka ji ka cikin farin ciki da walwala da annashuwa. Wannan hira da ta yi ta ƙara fito da ita, musamman waɗanda ba su santa ba yanzu sun fahimci wace ce Ummi Nuhu, kuma sun san tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kannywood. Abinda dai yanzu yake ɗaukar hankali shine yadda ake ta cece kuce akan hirar. Kowa yana faɗin abin da ya zo bakin shi, musamman wanda ba su santa ba da kuma waɗanda suka santa a yanzu, da kuma dambarwar da take faruwa tsakanin su waɗannan jarumai da suka fito suke ta maganganu masu kama da mai da raddi ko kuma habaici ko kuma tsokana akan ita Ummi Nuhu, da kuma yadda suke ƙoƙarin a kare ta da yadda suke ƙoƙarin ɓata ta. Abubuwa dai ga sanan suna ta dabaibaye masana'antar Kannywood. Ko da yake dama Kannywood waje ne da ba a raba shi da irin waɗannan abubuwa, da wani abu ya faru sai ka ga ana ta cece kuce a kai. Amma dai za mu ci gaba da bibiyar wannan batu. Fatan da muke dai shine za mu ci gaba da wayar muku da kai akan abin da ya kamata ku sani game da al'amuran da suka shafi rayuwa, kama daga ɓangaren nishaɗin ne kamar wannan, akwai ɓangaren tattalin arziki, zamantakewa, ɓangaren siyasa, ilimi, lafiya, wasanni da makamantansu. Idan wannan ce haɗuwa ta farko da wannan tasha tamu ta Current Analysis, muna fatan za ku yi mana subscribe, kuma za ku ci gaba da yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa domin ku riƙa samun wasu bayanan da zarar mun wallafa. Mun gode.